Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Raihana, babi na biyu. Bayan wannan ba shi da wani sauran buri sai na gamawa da duniya lafiya da cikawa da imani. Iya ta share hawaye da haɓar zaninta saboda tuno Yalwati da tijarar Zinaru. Allah ɗaya gari banban. Kama da wane ba ta wane. Ita dama ta haɗa auren ne don tunanin Zinaru za ta yi halin Yalwati, ta rungumi ɗiyar 'yar uwarta. To ita Zinaru ma a tsayin shekaru 2 da ta yi a gidan, baiwa ta mai da Rahane. Suna ji suna gani ba su isa su yi magana ba saboda tsoron bala'inta. Don haka rabuwarsu da ita sai suka ji su sakayau. Tun daga wannan lokaci Rashidu da mahaifiyarsa ba su ƙara yin zancen ya yi aure ba. Kula da rayuwar Rahane ne a gabansa, da tarbiyyarta. Lokacin shekarun Rahane 11 tana firamare aji 5. Wata irin shaƙuwa ce tsakanin Rahane da kakarta, tamkar ta uwa da ɗanta. Iya Bilki na da faɗa sosai kuma ba ta ɗaukar wargi. Duk wanda ya taɓa mata Rahane ko yaya take da iyayensa ba ta ƙyalewa. Idan samari suka aiko kiran Rahane da taɓarya take korar su, in har ka tsaya ta rusa maka a baya. Wannan ya sa duk samarin masu son Rahanen shakkar ta, ba mai tare ta da zancen banza irin na sa'o'inta, don sun san karon da iyayensu za su yi da Iya Bilki. Don haka Rahane ba ta da wani saurayi, amma sa'o'inta da yawa har an ba da su. Wasu an sa musu rana iyakance da Rahane. Rabu da shashashai ki yi ta karatu. So nake ki zama malamar asibiti ki taimaki masu haihuwa a ƙauyen nan. Kina dai ganin yadda duk auren wurin ya janyo wa su Saude yoyon fitsari. Ana ta faɗa a rediyo a daina yi wa ƙananan yara aure amma ba sa ji. Shi kuwa Malam Rashidu ba shi da buri irin ya ga ya aurar da Rahane. Daidai wannan lokacin ga managarcin miji, kamar sauran tsararrakinta. Amma tun da ya lura Iya ba ta ko son zancen sai ya tsahirta. Daga baya Ado direba mai gidan da su Malam Rashidu ke ciki ya daina karɓar kuɗin hayarsa, sabida wani ƙuduri nasa na daban. Rahane ta shigo da kaya da babanta ya shigo da su ta aje a tsakar gida. Ta yi maza ta kawo mishi ruwan alwala ya karɓa ya ce, sannu Rahane kin ji, Allah ya yi miki albarka. Ya karɓi butar ya yi waje domin ya samu jam'i. Su ma Rahane da Iya alwalar suka yi. Iya na sallah a ɗaki, Rahane na yi a tsakar gida. Bayan sun idar, Rahane ta ƙarasa gaban murhu tana cire itacen da ke cin wuta. Tana zaƙulo garwashin tana kashewa da ruwa. Sannan ta soma kwashe wa Iya tuwon tana sakawa a kwano. Ta jiyo gyaran muryar babanta na kira a tsakar gida. Da sauri ta miƙe tana amsawa ta zo ta durƙusa, ga ni baba. Ya zaro sauran kuɗin aljihunsa naira 250 ya bata. Ya ce ta kai makaranta gobe ta ci gaba da zuwa makaranta. Farin ciki ya kama Rahane ta ce, na gode baba. Baba Allah ya ƙara buɗa maka. Ya ce amin Rahane. Ni dai fata na ki ci gaba da ba da himma kin ji. Ta ce insha Allah baba. Washegari Rahane ta koma makaranta. Bayan Malam Rashidu ya sauke ta ya juya ya nufi kasuwa. Suna hanyar dawowa ita da Dije 'yar ajin su suka ji ƙarar akori-kurar Ado a bayansu. Duk suka matsa gefe. Ado ya rage gudun motar yana washe ƙaton bakinsa wai shi a wurin shi murmushi yake. Ya ce a'a 'yan makaranta an taso ne? Jajayen idanuwan shi a kan Rahane. Ko amsa mishi ba ta yi ba ta ci gaba da tafiyarta. Dije ce ta ce da shi eh mun taso. Ya ce to ku shigo in ƙarasa da ku. Dije ta ce a'a ai mun kusa. Har yanzu idanuwan shi akan Rahane ya ce wai haka Rahane. Ko juyawa ba ta yi ba ta yi banza da shi. Bai ji haushi ba ya ci gaba da washe bakinsa ya ce, tun da ba kya magana a kan hanya Rahane to ina nan zuwa da dare kin ji. Bai tsammaci amsar ta ba dama. Ya tada akori kurarsa ya yi gaba. Ya kasa rufe bakin. Iya na ɗaki tana kaɗin auduga Rahane ta yi sallama ta ajiye jakar makarantarta. Ta faɗa jikin Iya Bilki tana faɗin wash Iya na gaji sosai. Iya ta rungume ta tana cewa sannu 'yar Iya, Allah ya nuna min lokacin da za ki fara yi wa mutane allura. Dariya ta ta ce Iya, Baba fa ba zai bar ni in yi irin karatun nan da kike so ba. Shi kullum maganar shi ta aure ce Iya, ni kam duk abin da zai raba ni da ke da gidan nan Iya ba na son shi, ko da karatun ne. Kuma kin san ba a yin babban karatu a nan ƙauyen sai an dangana da birni. Wa muke da shi a birni? Iya ki daina sa ma ranki abin da ba za ki samu ba. Jikin Iya ya yi sanyi amma ba ta karaya ba ta ce, gaskiyarki Rahane. Nan ta kai gaba ɗaya, banda Ado direba ma wa yake zuwa birni?
Shi ma da me ya tsira banda shaye-shaye? Sai dai jikina da mafarkina suna ba ni ke wata ce Rahane. Don haka kada ki karaya. Ki sa a ranki ke ma kina da burin karatun da nake son ki da shi. Babu ta yadda Ubangiji ba ya shirya al'amuransa. Rahane ta gyaɗa kai ta miƙe ta nufi tsakar gida. Ta ɗaura alwala ta gabatar da sallar azahar. Sannan ta shiga madafi ta ɗauko robar abincinta a ƙarƙashin turmi. Tubani ne da mai da yaji Iya ta yi musu mai sulɓi sai wucewa yake silif-silif a maƙogwaronta. Ta kammala ta share kejin zabbinta da na kajinta. Ta share tsakar gidansu tas. Ta ɗebi ruwa ta yi wanka ta sanya kayan makarantar allo ta yamma da take zuwa. Ta ɗau allonta ta yi wa Iya sallama ta tafi makaranta. Wannan shi ne tsarin rayuwar Rahane a kullum. Yamma lis, Malam Rashidu ya dawo gida ya jingina kekensa a jikin danga. Ya ɗauko ƙullun buhun da ya dawo da shi daga kasuwa ya shigo gida. Daidai lokacin da ita ma Rahane ta dawo daga makarantar allo, ta yi wa babanta sannu da zuwa ta cika mishi buta da ruwan alwala ta kawo mishi. Ya ce sannu Rahane, Allah ya nuna min aurenki da miji na gari. Murmushi kawai ta yi alwala ya shige masallaci. Rahane na cin tuwonta bayan isha'i wani yaro ya shigo ya ce, wai ana sallama da Rahane. Kafin ya rufe bakin shi Iya ta yi wuf ta sunkuto taɓarya ta yi kan yaron. Daidai sanda Malam Rashidu ya sawo kai, ya yi maza ya riƙe taɓaryar. Tuni yaron ya yi ta kansa. Ya ce, haba Iya, idan kika fasa musu kan ɗa me za ki ce da su? Ta ce, gafara nan tun ban sauke ta a kanka ba. Gobe idan sun ƙara aiko shi ya yarda ya zo. Ya ce, yi haƙuri Iya, ba wani ba ne Ado ne kuma da izini na ya zo su gana da Rahane. A firgice Rahane ta ɗago ta dubi mahaifinta kamar ba ta ji daidai ba. Iya ta saki taɓaryar ta ce, wani Ado kake nufi? Ya ce, ka ji Iya, Adon guda nawa ne banda wannan maƙocinmu, mamallakin gidan nan da muke ciki? Iya ta yi salati ta sanar da Ubangiji ta ce, kanka ɗaya baban Rahane? Ya kama hannun Iya ya zaunar da ita. Ya ce, ki kwantar da hankalinki Iya, na riga na ba wa Ado Rahane. Ki bar kama jita-jitar jama'a a kan Ado domin mutumin kirki ne. Iya ta saki baki tana mishi kallon mamaki ta ce, Adon da yake shan wiwi taba da shadisho, 'ya'ya shida kowanne uwarsa daban. Adon da ke sakin aure da zarar matar ta samu ciki, wanda yake rayuwar kudu cikin arna shi ka ɗauki kamalar ɗiya kamar Rahane ka ba shi. Malam Rashidu ya yi murmushi ya ce, su matan kin san me suke yi masa yake sakin su? Amma Rahane fa ba na jin ta don ba ta da matsala. Ki wa mutumin da ake yaɗa jita-jita a kansa kyakkyawan zato, don a ƙarshe haƙƙinsa kawai ake ɗauka. Duk waɗannan abubuwan da ake faɗi game da Ado a garin nan na yi bincike a kansu. Na farko dai Ado yana shan taba amma ba abin maye ba. Na biyu ba zai tafi da Rahane kudu ba. A nan zai bar ta tare da matarsa ta yanzu. Na uku su matan da yake saki ɗin laifinsu ne ba nashi ba. Kamar matar shi ta farko Hassu sata ta yi mishi. Ita kuma kawai Iya sai ta tashi ta bar shi a wurin ta shige ɗakinta. Rahane ta yunƙura za ta bi ta ya ɓalla mata harara sannan ya nuna mata hanyar ƙofar gida. Ta toshe bakinta ta soma kuka ta nufi ƙofar gida. Ado na tsaye jikin kararen da suka zagaye gidan. Zai yi shekaru 37 baƙi ne wuluk, wanda idanuwan shi suka soma ruwan ƙasa, suna nuna alamun shaye-shaye. Bakinsa wawakeke cike tab da jajayen haƙora. Bai da tsayi don ko ita ta fi shi tsayi. Ta ƙarasa gaban shi tana kuka kawai ko uffam bata ce mishi ba. Ya gyara tsayuwa bakin nan a koɗe. Ya ce haba Rahane, menene abin kuka? Maimakon ki gode wa Allah ni Ado mai shanu da mota na zo gare ki, na nemi aurenki da hannun mahaifinki. Ni masoyinki ne, ba kowace mace nake iya cewa ina so ba, sai mai sa'a kamar ki. In ba ki yi murna da hakan ba to ba za ki yi kuka ba. Rahane ta ga cewa kuka ba zai mata ba gara ta roƙe shi ya yi wa Allah ya rabu da ita. Ko kaɗan ba ta son shi, ba tun yau ba, haka nan ko ganin shi ba ta son yi saboda kamanninsa. Ta ce don Allah don Annabi ka yi haƙuri ka nemi wata, ni makaranta nake so na yi. Ta ci gaba da kuka. Ya ce in don wannan ne Rahane daina kuka zan bar ki ki ci gaba da makaranta, amma bayan an yi aurenmu. Ta zaro ido ta ce ni ba zan yi aure ba, yoyon fitsari yake sawa. Ya bushe da dariya ya ce duk ƙaryar Nasara ce Rahane. Iyayenmu da kakanninmu ba su kai ki ba duk aka yi musu aure mai ya same su. Cikin kuka ta ce ni fa ba na son ka ko dole ne. Ya yi fuska sosai sai kuma ya ce ayya kin makaro. Zaman ki lafiya da matsiyacin ubanki kawai shine ki yarda ki aure ni.
Wanda daga ana ba shi 'yar 500 ya yarda ya ba ni aurenki? In ke ba ki so na, ni ina son ki. Dama ba son na zo nema ba tunda ba ki da kunya. Har ki dubi tsabar idona ki ce ba kya so na. Ba ki yi tunanin cewa ina da kamar ki a gida ba. Aure kuwa nan da sati 2 tunda kin ɓullo min ta nan. Makarantar ma na fasa barin ki ki yi. Shashashar wofi. Ya karkace ya zaro kuɗi a aljihunsa ya haska da cocila ya ce, "Ungo nan ki raba ke da kakarki." Ya kuma turo mata wata ƙatuwar leda, "Amshi nan ki sabunta tufafinki kafin a kawo lefe." Shashashar yarinya da bata san abin arziki ba. Juyawa ta yi tana kuka sosai ta nufi cikin gidansu bata ƙarfi kuɗi da ledar da yake tura mata ba. Ya bi bayanta ya kira wata yarinya da ke sai da gyaɗa a nan gefensu, ya ba ta kayan da kuɗin ya ce ta kai mata. Shi kuma ya saki wani matsiyacin fito fi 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 ya yi gaba yana cewa, kwanan nan zan farke santaleliyata Rahane. Rahane na shigowa gida tana kuka ta yi ido huɗu da babanta. A tsakar gida yana dakon shigowarta. Ƙofar ɗakinsa ya nuna mata wato ta shiga, shi kuma ya tashi ya bi ta. Ya zauna a kan tabarmar shi ta kaba da ke shimfiɗe a ɗakin. Ya dubi Rahane wadda ke ta ƙoƙarin haɗiye kukanta ƙarfi da yaji. Ya ce, "Rahane." Ta cire kai ta dube shi idanuwanta jawur. Ya ce, "Ni babanki ne, ni na haife ki. Kin san kuma ba zan cuce ki ba, ko ba ki son auren Ado ki yi haƙuri ki tusa wa zuciyarki son. Na samu kaina da talauci mai yawa. Kada ki manta gidan nan ma da muke ciki na Ado ne. Amma yau tsayin shekara 11 tun haihuwarki Ado bai ƙara karɓar kuɗin haya na ba. Idan na ce zan gaya miki irin taimakon da Ado yake yi min, ba za ki taɓa yarda ba. Ya sha siya kayana don in samu abin da zan ba ku ku ci, ba don yana da buƙatar su ba. Duk halin banzan da ake kira mishi ni na yi bincike a kansu, ban gani ba. Zancen nan da nake miki yanzu haka ya samo min aikin kula da dawakin hakimin Takai. Na daina wahalar shan rana a kasuwa. Babu wani cinikin arziki. Idan kika ƙi auren Ado me kike so in ce masa? Ko in masa na biya shi alherin da yake yi min? Don haka ki kwantar da hankalinki, ki kwantar wa Iya. Idan har kina ƙaunata Rahane ki nuna wa Iya kina son auren nan kin ji Rahane? Don Allah ki fitar da ni kunyar Ado. Rahane ta ɗaga kai ta yarda kawai da kuɗi Ado ya saye babanta, abin da bata taɓa tsammani ba, kwaɗayi daga babanta. Ya ce, shi kenan Rahane je ki Allah ya yi miki albarka. Ta miƙe hawaye na mata ambaliya ta fita ta samu Iya na sallah mai tsayi. Sai ta hau 'yar yaloluwar katifar su ta kwanta. Barci ya kasa ɗauke Rahane. Duk iya satar sakuwa. Duk da kasancewarta ƙaramar yarinya 'yar shekaru 11, tana da zurfin tunani da hangen nesa. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.